Mutum wai yana da sama da miliyan 100 kuma yana da 'ya'ya mata 10 balagagu bai aurar da su ba. Wannan in 'ya'yanka ba su samu mazan aure ba, kai ne ka hana su mazan aure. Yanzu ya za a yi ka samu ɗalibi mai hankali mai tunani ka haɗa shi da miliyan 10 da budurwa bai karɓa ba? A guje zai karɓa wallahi. Miliyan 100 ka ta auren maka da 'ya'yanka 10, kuma wallahi ba yadda za a yi sako ta, hauka yake. Kuma bari ku ga wata hikima ta iyayenmu a da, musamman attajirai, musamman attajirai. A da za ku ga duk attajirai ‘ya'yansu yaransu na kasuwa ne suke aurensu. Yana da ‘ya'ya 5, yana da yaran kasuwa 5. Shi ya koya masa kasuwanci, ya ba shi jari, ya ɗora shi akan harkar nema. Rana tsaka zai ce na baka wance, wallahi ba zai ce a'a ba. Kai wani yaron ma shi kansa dan ya daɗa samun matsayi a wajenka shi zai zo ya nuna yana so. To amma inda matsalar take, wani yaron ka ne na kasuwa zai zo yana son yakka, sai ka kalli shi ɗan talakawa ne, kai kuma mai kuɗi ne, yakka yar masu kuɗi ce, ba za ka bashi ba. To kuma ɗan masu kuɗin ita kuma da take so, shi kuma ba zai aure ta ba, ba ta yi masa ba. Kuma in ma ya aure ta ba zai ganta da mutunci ba, dan abin da yake a gidansu shi ma akwai a gidansu. To da haka iyayenmu na da 'ya'yansu ba su yi kwantai ba. In malami ne ɗalibansa yake ba 'ya'yansa, dole su riƙe masa da mutunci. In attajiri ne yaransa na kasuwa yake ba 'ya'yansa, ya haɗa musu da jari, dole su riƙe shi da mutunci. To amma iyayen yanzu kawai sun bar 'ya'yansu nemo wa kansu, ba kuma za su samu ba. In kuwa sun samu ba za su samu wanda yake nagari ba, domin hangen su na nesa ba irin naka ba ne kai a matsayinka na uba.